Ni ina mamakin wannan. Allah ka raba mu da talauci. Talauci bai ba a rayuwa. Shi ba ka ma jin sunan nasa.
Talauci ko masifa.
Ka tsaya ka ji duk wani abu mai wanda yake yin saɓani da talauci, zaka ji sunansa da daɗi. Arziki da daɗi. Yalwa kana faɗa a bakinka zaka ji da sunansa da daɗi. Wadata zaka ji sunan kana faɗan fa shi ma sunan zaka ji. Da arziki da yalwa da wadata.
Allah ya kiyaye mu.
Abu wajen nan wajen huɗu zuwa biyar. Na gaya ma wadata ka ji sunansa da daɗi, yalwa na gaya ma sunansa da daɗi, na gaya ma arziki ka ji sunansa da daɗi. Sa'an nan kuma kwanciyar hankali ka ji fa a kwance yake amma da daɗi. Ka gane? Sa'an nan kuma shi talauci baka ji ba sunan nasa askance yake. Kunci, talauci ai abu basifa ne. A ce kana cikin kunci ko kana cikin talauci. Kaga wannan biyan kowa sai dai ya rinka jajanta ma, in ka haɗu da mai imani ya taimaka ma.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu dan Allah an banda talauci fa a ce kamana wai irin wannan waya nake rikewa. Kamana.
Wannan ai bibo ce. Kamar ka ne, kamar ka a ce kana riƙe wannan wayan bibo. Ai ka fi ƙarfin ka riƙe wannan wayar.
Kai ka gano ma haka. Amma ni yanzu baka san cewa in na gan irin yan manyan matan nan ba na iya zuwa in tunkari yarinya da wayar nan, sai dai in sauri in sa ta a jihun wando ma.
Kai fa ka san me matsalar ka? Mahaifinka iya da dukiya kuma kowa ya san mahaifinka mai dukiya ne, amma an ƙi a buɗa maka ka samu. An ƙi a buɗa.
Eh, ai shi haka kake da zurfin tunani haka?
Kai kuma ba kowa ba ne ya hana ka samu, wannan yayan naka, yaya Aminu, wallahi shine ya toshe komai.
Kuma wallahi haka abin yake. Wallahi haka abin yake. To kaga duk wasu abubuwa, duk wani dukiya na Alhaji, duk yaya Aminu ne ya bai kanka ya tattare. Kaga shagunansa na Kurmi shine yake kula da su. Shagunansa na Kwari shine yake kula da su. Shagunansa na Singa shi yake kula da su. Shagunansa na Ƙofar Ruwa duk shi yake kula da su. Shagunansa na Ƙofar Wambai shi yake kula da su. To karewa ma dai in gaya ma na Ƙofar Ruwan nan inda 'yan dillalan motocin nan suke, sahabi ne, su Awwal Hadimi shi kaɗai ya sani na san shi ya iya shaida cewa ni ɗan gidan Alhaji.
Ai kawai ni dai kallon ka nake ni kawai. Na ɗauke kamar wayo ni yanzu ni ne a matsayin wallahi ko ana ha maza ha mata sai na ɗiba kuma sai an bani wallahi.
Kai dai ba kuɗi. Ta kuma babata tana iya bakin ƙoƙarinta. Amma ba komai lokaci.
Amma dai gaskiya kamata dai ka san me za ka yi gaskiya.
Ba na son kawai idan na ga abin ya garga ya ta ci gargara abin aka kasa samun mafita, ai sai abin da ba a so.
Gaskiya dai ka nema mafita.
Saboda na lura kamar an fi son a rinka ɗebar dukiyar.
To wai kai gidan ba a san ka ne ko menene wai?
Kawai dai ana ganin su a nasu tunanin wai kamar aka sakar min ko kuma aka bani zan ɓalle.
To wai me zai hana ka nemi wani malami ka je ka ɗan kai mishi kukanka ko za ka samu kai ma ka riƙa tsakura?
Fa'is kenan. Ai baka sani ba. Tun kafin kai tunanin haka ni na riga na yi wannan tunanin. Saboda ko malamin za ka je ka ce masa ya taya ka gaya wa Allah buƙatarka. To an ji zai gaya ma Allah. To amma kuma shi ma in ya gaya ma Allah ai ana son a yi sadaka. To ina na sadaka?
To amma kai haka za ka zauna kenan?
Yanzu na tsaya ne in ga iya gudun ruwansu. In ga iya gudun ruwansu. In gani ba dai tun ban kai haka ba kuma kullum girman nake ina kuma daɗa shiga cikin mutane. To idan matsin ya matsi aka matse ni ran da na ɓalle ba kuma sai abin da hali ya ba.
Kenan Allah ba da sa'a.
Kowa ba san shi tsohuwar dukiya ne a garin nan. Amma an ƙya sakin mun shi da aka gan shi fes fes ya sa kaya masu kyau ga masa kyakkyawa waye. Ni ko har tsoro har fargaba nake in je wajen budurwa ta ce min tana buƙatar wani abu. To ina zan yi? Ni zugun ita tagumi ta ina zan samu?
Wallahi ni ne kai ka san Allah cikin dare, wallahi cikin dare zan je in yi aika aika ba wanda ya sani.
Sai Allah ya kiyaye. Allah ka raba mu da talauci, talauci bai ba. Talauci da kunci bai ba. Sai dai ba komai. Allah kai gamo ga harawa kawai.
Gaskiya ni Alhaji dole zan gaya maka. Ba zai in baka ka zo ranar gobe kiyama ka tashi da shanyayyen ɓarin jiki ba. Bambancin da kake nuna a cikin gidan nan yayi yawa, yayi yawa. ‘Ya'yan nan dai babu agola a cikinsu. Amma ka ɗauki ɗan mowa ka tafi da shi kasuwa. Shi ko ɗan bora ka bar shi yana watan garira a layi. Ni gaskiya nake gaya maka. In ka ga za ka gyara ka gyara, in ba za ka gyara ba kuma 'ya'yan nan dai naka ne. Eh.
Kin gama?
A na dai faɗi abin da na faɗa.
Da kin ce kin gama sai baki gaba ɗaya amsa. Me na gaya mana ki ce sai kin gaya mana shi ba san halin kowa ba. Duk yaron da yake tare da na san halin shi.
Ina sauraron ka, ai rayuwa ita faɗin faɗa ce.
In na ga dama, in ban ga dama ba zan faɗa ba, kuma zan ci gaba da harkata.
Shikenan, ai ni na nusar da kai haƙƙin Allah ne a tare da
Hakin Allah ya ce ka ɗauki yaro mara ji ka je ka jefa shi cikin dukiya.
Ni ban haifi fitinanne ba.
Zai yiwuwa. Amma na zo in daidaita halayensu, in shirya su, in ga na tafi da su. Yaron nan ya gudu na neme shi na rasa. Can bakin kasuwa fa na tare shi. Ana kiɗa yana wurin da maciji. Yaron nan ya ci maganin maciji, ya ci maganin haure. Ba da wani abin da yake kai kai. Na kalli yaron nan bakin ciki ya kama ni a ce wai ɗana ne wannan yake wannan wasannin.
Ai kai ka so, ka ja shi ka tafi da shi ka nuna masa inda ake neman arziki mana. Da abin da ya zama ma a garin nan ai kai ka sa shi ya zama. Shi yanzu ɗan uwan nasa ya zama haka mana. Da ka je ka sa shi a cikin arziki. Na haka ni kawai magana ɗaya ce. Ka kama ɗanka ka tafi da shi kasuwa. In kuma ka ƙi ji to ba za ka ƙi gani ba. Eh.
Wai kuɗi zan tattara miƙa mashi kenan. Ko in ce in ka je ɗibi kuɗi ka miƙa masu sai su wuce a ƙyale shi wuce. Ke kina gida fa kina zaune. Ba ki san me yake faruwa ba fa. Yaron nan ba ƙaramin rashin ji yake ba fa.
Da ka kama shi ka tafi da shi kasuwa, ai sai dai masu wasa da macijin in sun zo ya ɗau sadaka ya ba su, kama hanya su wuce wuri. Amma wannan bambanci har ina? Yaro kamar na zo da shi a golanci. Na menene wannan tashin hankali? Eh? Ni da kaf dangi na ba mai irin wannan hali. Ka fi kowa sani, kuma mugun hali ne da shi, kuma menene sai dai in ta ɗaya ɓangaren aka samu. Ni lafiya lau wallahi kuma ka sani.
To in yi hankali a kai shi kasuwa in yi hankali. Yaushe zan ɗauki wannan in kai shi kasuwa ya kora mana kwastoma. Ni ba za ka kama ni da wannan rashin ji ba.
Fate-fate dai ake tona ba ciki ba, kuma hannunka bai taɓa ruɓewa kayan.
Shi ne nake gaya miki, shi yasa ba na son buɗe ciki. Amma ke kika ƙoƙarin in faɗa. Ke haifi wannan yaro haka? Wannan yaro?
Na dai ba agola na zo da shi ba.
Babu cash, babu cash, babu cash, babu cash.
Baby, alhamdulillah aiki fa normal fa. Aiki wannan dai kawai ka a ce babu ne, amma dai alhamdulillah. Kin san komai yanzu ya tsaya cak. Gaba ɗaya an ƙasa ta kusa a ta koma ita zugun muta gumi.
Ka san me yasa na kira ka, Jabir?
A'a.
Daman anko ne da aka fitar na gidan 'yar gidan yayan nan tamu.
Ta Safiya?
Shi ne nace bara in gaya maka, na san za ka saya mun.
Alhamdulillah. Ai na yi farin ciki da na jama'a Allah ya sa kin yi ankon. Ai kin yi guda biyu.
A'a, ka fahimce ni.
Na fahimta.
An fidda anko ne kala biyu. To kuma an kawo, na ce ni a ajiye min na, za ka zo ka biya min kuɗin har da kuɗin ɗinki.
Haka ne. Gaskiya ni ma duk a mata ba ni da wanda ta fi ki da irin ƴan mata. Wallahi. Ke ɗin nake so, ke nake ƙauna, kuma duk yanda lokacin da kika shigo da buƙatar ko ta nawa ne sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Haba, ai na san za ka iya mun. Me ba za ka iya mun ba, ai ina da kai bani da matsala.
Ba komai, duk inda zan shiga in fita in nemo kuɗi zan nemo miki kuɗi. In ga na faranta miki, sai dai matsala ɗaya ne, kin san halin da ƙasa yanzu take ciki. Kashi wahala take. Kashi na wahala. In na samu kai in kawo miki, in kuma ban samu kashi ba sai mu gaya za a yi.
Gaskiya ne, ai ko ba kashi ma ai ana transfer.
Hau kina an san transfer?
A'a, sai ka yi transfer ko tsakar dare ne sai ka tashi ka zauna ka yi transfer, amma ba za ka iya tashi ba, ni zan iya tashin ka na kira ka a waya ka tashi.
Allah baby, to ba komai, in kika tashe ni sai amfani da dama biyu. In miki transfer ni kuma in tashi in yi lafilfili.
Ai buƙata ta buƙatar ka ce.
Haka ne, haka ne zai gaya ma Allah damuwa na.
Gaskiya ne.
Dan shi kaɗai zai iya yaye ni. Ba komai. Allah ya bani in miki.
Allah ya baka.
Mun amin. Kar ki ji komai. Zan shiga in fita in ga na nemo kuɗi in faranta miki. Dan ni dai duk abin da zan in ga na faranta ma ƴa mace shine a gabana.
A kan mu mata mu nawa ne haka kake da su?
A'a, ba wai fa wasu ba, ke nike nufi.
To ai ka sa zuciyata ta buga ta yi wani dim didim.
Na fahimci ku mata kuna da kishi, amma mu mazan nan da kuke ganin mu mun fi ku kishi, mu na mu danne shi muke.
Kai kaɗai nake kula, ba ni da wanda ya fi ka.
Kuma ni babba abin da ma na sa a gabana wanda wuce in ga na shiga na fita na samo kuɗin aurenki, saboda kan wani ya zo ya man bypass. Ba matsala. Yawwa, kake ji komi. Insha Allah zan shiga in fita in nemo miki.
To shi kenan, ni ma na gode.
Ba matsala, ba matsala.
Za ka wuce kenan?
Eh, kawai yanda ake ciki, in cash ne ya samu, to in kuma na ji cash ɗin zai wahala, sai ki turo min da akawun number kawai sai in tura miki. Eh, miki transfer. Ba komi. Eh, sai an jima.
Huta gajiya.
Sai an jima.
Babu cash.
Shut up your mouth. Kuna jin turanci. Baba, dama cewa ne tunda kana bacci ba zan tashe ka ba. Saboda ba daɗi mutum ya samu kwanciyar hankali da lumana yana baccin rana ka tashe shi. Kajin nan kullum abin da suke ni bana jin daɗi.
Kina ina ne? Ki zo mana.
Ai sai ka tambaye ni me zan musu.
Za ki tafi.
Kawai shikenan kaji saboda sun raina ma mutane hankali. Shikenan ku kenan ba ku da aikin yi, sai ku hana mutane bacci, ku hana mutane sakar, ku hana iyayena bacci, ku hana ni ne bacci. An yi dare dan a huta, bayan Allah su huta sai ku dame mu da hayaniya.
Gaskiya.
Kin ga kajin nan gaba ɗaya in baki manta ba. Na fahimce ku. Ke ce za ki iya fahimta ta, saboda shi ba zai fahimce ni ba, saboda ya sa wani abu a ransa, ya sa gilli a ransa. To in ba gilli ba, umma, kin ga kajin nan babban abin da yake faruwa. In kuka fito za ku yi sallar lafiyar filin nan dare, ina jin motsin ku, kajin nan suke damun ku ta abin nan. To shine na je na samu, kin san komai a rayuwa ana son ka samu fatawa. Na je na samu wani tsohon malamin mu na Islamiyya, na ce mishi idan kaji suna hana iyaye na bacci da kwanciyar hankali da lumana, me ya kamata a yi musu? Shin kaji jinnu suna taɓa su ne koko mutane da suke taɓa su? Ya ce ma ai jinnu ma yana iya hawa kan dabba.
Ni na ɗauka ma mura tsuntsayen nan da na ji a rediyo ana ta cewa kaji sun kama a ba a karkace. Na ɗauka gyangyaɗi ka ga wata tana za ta ci.
To shi ne sai na ce masa, sai ya ce ya istihara ya gani, sai ya gano kajin nan ashe aljanu ne akan rugu-rugu rugu-rugu na gidajen gona. Shi ne sai na ce masa to yanzu me ya kamata a yi? Ya ce ya kamata a kawo su, ko kuma in kawo ɗaya daga ciki ya fara mata ruƙiya. Idan Allah ya sa yawa ɗaya ruƙiya, yawa ɗaya ruƙiya, Allah ya sa sai shiga ta aljannar sabon. Shi ne shi kuma baba ya fito, da fa ya fito da yake da wani abu a ransa, shi ne ya kirawo ki. To ka dai ji abin da ne nan yi.
To mayar.
Kuma zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya.
Mayar. Yawwa, aji. Aji. Ba zan ce maka ta sai ka bai da.
Sai ka fi son a rinka barin su?
Mayar da kaza ce.
Ka fi son a bar su?
Na ce ka mai da.
Kai ta tayi, kai ta tayi.
Kai dawo.
Ban gane ɓarawo.
Ɓarawo. Da na ce.
Allah raba ni da sata.
To, zo ka tafi ɓarawo.
Allah ya raba ni da ɓarawo, ban haifi ɓarawo. Allah ya da kuma ba zan haifa ba. Ahali na iri iri na. Bija annabi babu ɓarawo.
Mutum banza mutum ne. Yayanka ya ɗauke ka ya ja ka kai ka kasuwa ka ƙi zama. Yanzu ka zo nan ka zo za ka sace mana kaza. Za mu ɗauki ɗaya ran. An sake ɗaya ɗaukar jiki ɗin. Sai na
Zato zunubi ko da ya kasance gaskiya.
Azzannu zambin walau kana haqqo.
Yanzu ni ba abin da yake raina ba kenan, kai kuma ka sa wannan abin a ranka. Allah umma na yi fushi da gidan kafa na ya ga aiki da gidan nan. Wallahi yanzu na yi bari gidan nan.
Ka tafi. Ka tafi jirgin kai. Ka tafi.
Ina jin dai ko wani abun aka haɗa da fatar jaba aka yi muku tsakaninku aka farra ku wallahi Allah. Amma ka haifi ɗa a cikin ka wannan mummunar tsana ta mecece? In shi wancan an ce yan ubanci ne, kai kuma yan uwanci ne ko me?
Mu je ciki.
A wurin ka duk muka samu.
Mu je ciki.
In shiga ina?
To na ƙi in baki a nan, wato baki a nan kike sukuta ki kira shi bai nisa baki bashi ya saba aiki. Ba zan baki ba. Wallahi ki shiga. Na ciki.
To menene kaza?
Eh.
Na ga kejin nan yaron nan shi ya buga shi.
Mm.
Kajin nan shi ya siyo kuɗin ka a bola ya zo ya zuba shi. Me wani abin cin kuka a ciki?
Mu je.
Kare kaza ni in ɗauka kaza Allah kiyaye. Kawai kare.
Kaza.
Ka ji ku zo ku lafiya. Da Allah ba ta so. Ke da kike faɗin wannan yaron nan da zo